Abin da muke gaya muku kenan, matasan sunna. Matasan sunna, duk inda kuke, Tudun Jukun ne, Gyalle su ne, Tudun Wada, Muciya, sai a zo sai a kawo wa shugaban ƙungiya ko a zo a kawo wa ainihin wato limaminku wani katon rago saboda sallah ta zo. A zo a aje mishi buhun shinkafa, a kawo 5,000, sai a sa a ambulan, sai ɗauka cewa an taimake shi ne. A'a, wani saurayi ne a masallacin ya fitine su, yana ta tona musu asiri. Sai bayan kwana 2 sai a zo a ce, "Ai akar makalla, mu ne ɗaliban nan da muka kawo rago." Ya ce, "A a a a, salati 10 ga Annabi." Ya yi salati a shafa, sai ka ga ya yi zaman tahiya a gabansu. To wallahi kullum muna so mu zo mu yi sallah masallacinka, amma yaron nan da yake wa'azi kullum wallahi shine ya fita. A wani yaro? Sai a ce, "Ai wane?" Ce, "Wannan yaron, eh." To ai ranka ya daɗe, eh, kar ku damu. Sai zo nan da nan sai a kira taro. To wane yana wa'azi mai zafi, yana koran mana mutane, don haka gaskiya saboda Allah, a madadin ƙungiya da kwamitin da'awa, to an dakatar da shi. Kun ga tsinannu saboda rago da suka kawo, kun ga sun raba kan musulmi ko? Na rantse da Allah, abin da suka yi mana ƙungiyar Izala kenan. Allah ya tsine musu albarka. Wallahi da haka suka raba mana ƙungiya. Wallahi ba addini ne ya raba mu a ƙungiya ba. Dukkanmu mun yadda, ba durƙuso, ba guru da laya, ba shan rubutu, dukkanmu mun haɗu. Rana tsaka sai ta watse. Me yasa? Aka zo aka ce wannan yaron Muhammadu Usman Dan Gungun ɗin nan ya cika zafi. Saboda me? Duk wanda ya san wa'azin Izala, tuna wa'azin da aka yi a Daura da mugun sanyi, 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 sanyi na jaura, amma mutane suna saman mota ana jiran Ɗan Gungun zai wa'azi 11 na dare. Ana cewa yanzu sai kuma Muhammadu Usman Dan Gungun daga jihar Bauchi, don lokacin Bauchi ne, ba jihar Gombe, gashi nan ya taso yadda ka san farin dango haka. Wani abokinmu, wani yayanmu ne, tela ne, shagonmu ɗaya a Muciya, yana saman mota ca muke bacci yake, wallahi faɗowa ya. Iliya sunan shi, a tsugugi, dattijon wani sun kusa faɗowa. Lafiya? Ya ce idan shi biyu yana jiran wa'azin Dan Gungun ne. To kawai rana tsaka sai aka ce to a dakatar da Ɗan Gungun. To kuma Ɗan Gungun yaro ne a lokacin, gauɗe ne, shi ne sharrin. Da an ce an dakatar da shi, sai ce shi kenan ya dakata, sai je ci gaba da wani wa'azin, ba sai ya yi faɗa da 'yan uwan shi Ahlus Sunna ba. To amma yaro ne, sai zo kawai sai ce gaba ɗayan mu Izala mun zama kafirai, amma sai ce banda Abubakar Gumi. Kun ji asalin abubuwan da suka fara, shikenan. Da haka ne aka fara. In ba haka ba, Izala tun ran gini ran zane. Ranar farko wa'azin Izala dama da zafi aka fara. Don haka duk wanda ya zo da zafi bai zo da bakon abu ba a Izala. To dan me za a kori wannan yaron saboda zafi? Amma an je an samu wasu shugabanni an dan kawo an basu. Haka suke yi har yanzu. Sai a ɗauki limamin masallacin ku, sai a bashi kujera hajji ko umara, sai a bashi ɗan matin birin rago. Bayan kwana 2 sai ka ga abin da ake hari shine wannan matashin nan ɗan shekara 20 da yake wa'azi, yara na fahimta, matan aure na fahimta, sai a ce an dakatar da shi. Sai ka ji masallacin ya rabu, saboda matashin shi yake da karatu, shi yake karantarwa, duk yara shi wurin shi suke. Da an ce an kore shi, sai ga masallacin ya mutu. Ku duba da kyau abin da suke muku kenan, ku natsu. Kai kuma an ce an kore ka, ko karka ce an kafirta. Korarka ba shine kafirci ba. Liman ya ce an kore ka daga Izala, sai ka ce akramakallahu, daga ƙungiya aka kore ni, amma Izala kan ina nan cikinta, dan Izala na nan kafin ƙungiya. Daga ƙungiya dai kuka kore ni, eh to ba laifi. Sai ka je ka samu ƙofar gidanku, sai ka je ka kira shi liman din, "Liman, eh to ka zo ka buɗe min wa'azina, zan ci gaba da wa'azina, Riyadu Salihina na yanzu na kafa lasifika a saman soranmu, za mu ci gaba da yi." In kar kai faɗa da su, kar kai faɗa, kar kai faɗa da su. Buhun shinkafa suka ci da taliya. Wallahi shine sirrin kawai, wallahi maiko ne aka ci. Kar ka raba musulunci saboda wani abun duniya, ka rabu da su. Daga baya ko za ka ga sun watse waɗancan ɗin, don waɗancan ba dai sun kawo musu ba, ba za su ci gaba da basu ba. Daga baya za su dawo, ka ji ana zawarcin ka, to na dawo mana.
Shine abin da ya faru, jama'a. Shi yasa ko ga ana cewa a zo a yi haɗin kan Izala, muka ce a to, aka ce duk wani abu, muka ce an yadda, duka 'yan uwanmu ne, eh, suna sukan suna, eh, kaza, muka ce eh, a taho, za su daina. Shikenan. Sharri ne dama aka yi mana, an yi amfani da kuɗi ne. To kuma har yanzu abin da ake kenan. Saboda kai me kake tunani? Wace ƙungiya ce ta 'yan kulab? Wace ƙungiya ce ta 'yan siyasa? Wace ƙungiya ce ta kowaɗanne irin 'yan boko ko professionals take iya tara mutane in ta zo wa'azi irin Izala? To sai ake tsoron waɗannan in suka ci gaba da a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ranar da aka zo wani zaɓe in suka ce ga inda za a yi, to za su ba da wahala, don ya faru a ƙasar Indiya.